بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun dawo akan karatunmu na Riyadus Salihin. Idan ba a manta ba, mun tsaya ne a wani hadisin da Sayyidina Abdullah ibn Abbas ya rawaito, kuma daga nan muka zo muka karanta hadisin Abu Sayyidina Abdullah ibn Mughaffalin, hadisansa guda biyu duka muka karanta. To nan kuma za mu ɗora daga nan. Babun fi wujubil inqiyadi li hukmillahi wa ma yaquluhu man du'iya ila zalika wa umira bi ma'rufin aw nuhiya an munkarin. Wannan babi kenan cikin wujubcin jawuwa zuwa hukuncin Allah da kuma abin da wanda aka kira shi zuwa hukuncin Allah zai faɗa, ko kuma aka umarce shi da alhairi ko aka hane shi gaburan abin ki. Qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Wa qala ta'ala, innama kana qawla al-mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. وفيه من الأحاديث حديث أبي هريرة المذكور في أول الباب قبله وغيره من الأحاديث فيه. Waɗannan ayoyi duka suna magana ne akan yadda ake son bawa ya karɓi hukuncin Allah subhanahu wata'ala. Idan Allah ya gabatar da ya hukunci, to haka za a karɓa. Saboda haka manzansa sallallahu alaihi wasallam idan ya hukunci, to haka za a karɓa, kuma ba ma za a yi aiki da hukuncin da ba manzo ne ya yi ba sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Ubangiji ce, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Ubangiji ya rantse ya ce, wallahi na rantse da Ubangijinka ba za su taɓa zama muminai ba har sai sun sanya ka mai hukunci cikin abin da ya afku a tsakaninsu. Kuma idan kai hukuncin ya zama ba samu wani kunci a zuciyarsu ba daga abin da ka hukunta din. Duk abin da ka hukunta a yadda kurum, babu kunkuni, babu jin raɗaɗi ma a zuciya. In mutum ya ji raɗaɗi ya zama munafiki. Saboda haka in aka sani kuma shikenan ya zama kafiri. Saboda haka kashe shi za a yi. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala lamma nazalat ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah. اشتد ذلك على أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأتوا رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم بركوا على الركب فقالوا أي رسول الله، كلفنا من الأعمال ما نطيق، الصلاة والجهاد والصيام والصدقة، وقد أنزلت عليك هذه الآية ولا نطيقها. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أتريدون أن تقولوا كما قال أهل الكتابين من قبلكم سمعنا وعصينا؟ بل قولوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. فلما اقترأها القوم وظلت بها ألسنتهم أنزل الله تعالى في إسرها آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. فلما فعلوا ذلك نسخها الله تعالى فأنزل الله عز وجل لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. قال نعم. ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا. قال نعم. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. قال نعم. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. قال نعم. رواه مسلم. Wannan hadisi an karbo daga Sayyidina Abi Huraira, yadda Allah tabbata gare shi, wato Abdurrahman ibn Sakharin, ya ce yayin da ayan nan ta lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi ta sauka, lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah, cewar abin da ke cikin sammai da ƙasai dina Allah ne, in kuka bayyanar da abin da ke cikin zuciyarku ko kuka ɓoye, to Allah zai muku hisabi da shi. Abin da ke cikin zuciyar taku da wanda kuka ɓoye duka Allah zai muku hisabi da shi. To da wannan aya ta sauka, ishtadda zalika ala ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai fa wannan abin ya tsananta a bisa sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. Shikenan fa atau rasulullah, sai suka zo manzo sallallahu alaihi wasallam, suma baraku ala rukab, sannan suka durƙusa akan gwiwoyinsu, suka durƙusa gaban manzo sallallahu alaihi wasallam, sun kafa gwiwarsu sun durƙusa. Faqalu, suka ce, ai rasulullah, ya manzan Allah, ai ana yin kiran kusa ne da ita, kamar ya, to ya ana kiran na nesa ne, kira ne na nesa ya, amma aka ce aiwa ne, aiwa ne, to kira ne na kusa. To suka zo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, suka durƙusa akan gwiwoyinsu, suka ce ya rasulullah, kullif da min al'amali ma nudiku, an dora mana ayyukan da za mu iya, sallah, jihadi, azumi, sadaka, duk wannan za mu iya. To kuma gashi an saukar mana wata ayar, an saukar gare ka wata aya, wannan aya mu ita ko ba za mu iya ta ba, cewar Ubangiji zai yi hisabin abin da yake cikin zuciyar mutum da abin da ya bayyana, duka sai an yi hisabi a kai, to wannan ba za mu iya ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kuna nufin ne ku faɗa kamar yadda ahlul kitabai ne, Yahudi da Nasara suka faɗa, suka ce wa Ubangiji sami'ina wa asaina, mun ji mun saba, haka kuke so ku ce? Bal bari dai kulu, ku ce sami'ina wa ata'ana, ku ce mun ji mun bi, gufranaka rabbana, gafarka muke nema ya Ubangiji, wa ilaikal masir, ko makoma ya zuwa gare ka take. To shikenan yayin da aka haka, fala maktaraha, yayin da ya karanta ta, to shikenan fala maktaraha alqawm, yayin da mutanen suka karanta ta, wazallat biha alsinatuhum, harshen su yayi kasi, ya kaskanta saboda wannan abin da aka faɗa din. To anzalallahu ta'ala fi isriha, saboda wazala ya ga masa abin da za su faɗa, ya ce ai cewa za ku yi sami'ina wa ada'ana gufranaka rabbana wa ilaikal masir. Allah ne ba da umarnin cewa za ku yi Ubangiji mun ji mun bi kuma, amma muna neman gafararka, makoma kuma zuwa gare ka take. To da aka hakan suka karanta din, karatun ya sa aka yi shiru din, aka kaskantar da kai. To shikenan, ka san Ubangiji da bayinsa da tausayin bayinsa, sai Allah ya saukar a gurbinta, ya ce amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun, manzo ya ba da gaskiya da abin da aka saukar ya zuwa gare shi daga ubangijinsa, muminai ma sun ba da gaskiya, sun yi imani. Kullum kowanne amana billahi, ya ba da gaskiya da Allah, wa mala'ikati, da mala'ikunsa, wa kutubi, da littattafansa, wa rusuli, da manzanninsa, la nufarriqu baina ahadin, suka ce ba ma rarrabewa tsakanin wani min rusulihi, daga manzanninsa. Ba za mu ce manzo wani shine namu, wanzo namu wani shine namu ba, kamar yadda Yahudu da Nasara suke faɗa. Yau wasu sun ware, kowa sai ce ga nasa. To mu ba za mu faɗi haka ba. Wa qalu, suka ce sami'ina wa ata'ana, mun ji mun bi. Kowanne manzon Allah ne, kowanne manzo ne na Allah daga manzanni da Allah ya aiko. Kuma sharadin imaninmu duka sai mun yi imani cewar Allah ya aiko sauran manzannin. Yawwa, Allah ya aiko sauran manzanni, abin da sauran manzanni da suka gabaci manzanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To sai dai kuma cewar a wanda za mu bi shari'arsa Ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yawo shine za mu faɗi kalmar shahada, mu faɗi sunansa na shiga imani yayin da aka zo shiga imani. Saboda haka shi kuma wanda aka haifa a musulunci daman da ma sunansa ya tashi ya saba ana ji ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gufranaka rabbana, muna neman gafararka ya Ubangijinmu. Wa qalu su ce sami'ina, mun ji, wa dana mun bi. Gufranaka rabbana, muna neman gafararka ya Ubangijinmu, wa ilaikal masir, makoma ya zuwa gare ka take. Kaga abin da suka faɗa sai aya ta sauka aka faɗi abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce su faɗa din. Falamma fa'alu zalika, yayin da suka faɗi wannan, to shikenan nasaha Allahu, sai Ubangiji yayi takhasisi. Nasahu a nan ba yana nufin shafewa ba. Nasaha Allah ta'ala, sai Allah yayi takhasisin ta, shine ra'ayin Maziri, domin aya ta biyan to ta keɓance al'umum ne wanda yake a na farko, ba shafe shi ta ba. Amma su marigaya magabata suna ganin nasku ta yi, to amma a wajen su Maziri, malam Maziri ya ce a ai takhasisi ta yi, keɓancewa ta yi akan abin da yake na baya ɗin. Saboda haka sai Ubangiji ya saukar azza wa jalla sai ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah baya ɗora wa rai illa wus'aha, sai ikonta. To shine wasu malamai suke ganin to ai an shafa bayan kenan, tunda ya ce la yukallifu Allahu nafsan, Allah ba zai ɗora wa kai ba illa wus'aha, sai abin da za ta iya. Wancan ba za ta iya ba, shi yasa sai ya ce illa wus'aha, sai wanda za ta iya. Sai wasu suka ce a'a, ba shafi aka yi ba, takasisi yayi, keɓancewa yayi. To shikenan ku je yanzu an keɓance ku yi wanda za ku iya din. Yawa wanda za ku iya din aka kallafa, an keɓance. Yawa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat, abin da ta aikata ladan sanata ne, wa alaiha maktasabat, abin da ta aikata zunubin alaiha akan ta yake. Rabbana, ya Ubangijinmu, la tu'akhizna, kada ka riƙe mu, in nasina, in muka manta, aw akhtana, ko muka kuskure, da mantuwa da kuskure ka a kama mu da shi. Kada sai ce na'am, shikenan an yadda. Rabbana, ya Ubangijinmu, wala tahmil alaina isran, kada ka ɗora mana wani nauyi kama hamaltahu, kamar yadda ka ɗora shi allazi da min qablina, a bisa waɗanda suke gaban mu. Qala sai ce na'am, shikenan an yi. Rabbana, ya Ubangijinmu, wala tuhammilna ma la taqata lana bih, kada ka ɗora mana abin da ba mu da iko da shi. Qala ya ce na'am, shikenan an yadda haka. Wafu anna, kai mana ga afwa, wa ghafir lana, kai mana gafara, warhamna, ka ji tausayin mu, anta maulana, kai ne Ubangijinmu majibincin lamarinmu, fansurna, ka taimake mu, alal qawmil kafirina, akan mutane waɗanda suke kafirai. Qala nan ma sai ce na'am, shikenan ku je an ba ku abin da kuka nema ɗin. Ba rawahu Muslim, wannan hadisi Imam Muslim shine ya rawaice shi. Babun fin nahyi anil bid'i wa muhdathatil umur. Wannan babi yana yin hani ne akan bid'o'i da kuma abubuwa da aka farar. Qala Allah ta'ala fa ma za ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Wa qala ta'ala ma farratna fil kitabi min shay. Wa qala ta'ala fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul, ay al-kitabi was sunnah. Wa qala ta'ala wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u as-subula fatafarraqa bikum an sabilihi. وقال تعالى قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. والآيات آيوي في الباب أو أن بابي كثيرة سنة ديوا معلومة كما دك سننوني. وأما الأحاديث، أما حديثي فكثيرة جدا، سنة ديوا قري، وهي مشهورة، كما دك حديثين مشهورين. فنقتصر على طرف منها، za mu taƙaita a bisa wani yanki da gare ta. Wai ma'ana hadisan mashahurai ne. An Aisha radiyallahu anha, an karɓo daga sayyidina Aisha da Allah ta tabbata gare ta, qalat tace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man ahdatha fi amrina hadha, Wanda ya fara cikin addinin nan namu ma laysa minhu, abin da baya cikin sa, fa huwa raddun, to wannan abu mayarwa ne, ba za a karɓa ba in dai baya ciki. An ɗauko wannan abin da aka fara, an ɗauko an sa a addini, an ga babu shi, baya ciki, to fa huwa raddun, mayarwa za a yi, ba za a karɓa, mardudun kenan. Muttafaqun alai, wannan hadisi ne aka haɗu kai. Wa bi riwayatin li Muslim, a wata riwaya ta Muslimu, man amila amalan, wanda ya aikata wani aiki, laysa alaihi amruna, wanda babu wani, babu umarninmu akai, ba na addininmu ba akan wannan aikin yake ba, ko kuma babu umarninmu akan yin wannan aikin ba, huwa raddun, to wannan aikin abu mayarwa ne. Wa an Jabir radiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza khataba ihmarrat aynahu wa ala sawtuhu washtadda ghadabuhu hatta ka'annahu munzir jayshin yaqulu sabbahakum wa massakum wa yaqulu bu'istu ana was-sa'atu kahatayn ويقرن بين أصبعيه السبابة والوسطى ويقول أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الحدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل بدعة ضلالة. ثم يقول أنا أولى بكل مؤمن من نفسه، من ترك مالا فلأهله ومن ترك دينا أو ضياعا فإلي وعلي. رواه مسلم. وعن العرباض بن سارية رضي الله عنه حديثه السابق في باب المحافظة على السنة. وانا حديثي an karɓo ne daga Jabir ibn Abdullah al-Ansari radiyallahu anhu, mutumin Madina ne. Qala, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza khadaba, idan ya huduba ko idan yana huduba, ihmarrat ainahu, idanuwansa sai su ja, wa ala sautuhu, muryarsa sai ta ɗaukaka ta girma, washtadda ghadabuhu, fushinsa kuma sai ya tsanani, hatta ka annahu munzir jaishin, har ma sai ka zaci mai ba da labarin ga abokan gaba nan suna zuwa ne, kamar yana cewa ga abokan gaba nan suna zuwa, ga abu ka san da dai za a faɗi wannan, to ai ba da sassauci ne ake faɗa ba, ana faɗa ne cikin yanayi yadda kowa hankalinsa zai dawo kan abin. Ya ƙulu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa sabbahakum wa massakum, sabbahakum wa massakum. Saboda haka kamar mai gargaɗin yaƙi ne yana cewa gashi nan, gashi nan ya wayi gari wajen ku, ko kuma gashi nan ya yammace ku. Yawwa, saboda haka gashi nan ya yammace ku, ko kuma gashi nan ya wayi gari a wajen ku. Wa yaqulu, yana cewa bu'istu ana wasa'a, an aiko ni ni da alƙiyama, ka hataini, kamar ƴan yatsun nan guda biyu. Waya qarinu, yana gwama baina asbu'aihi, tsakanin ƴan yatsunsa guda biyu, as-sababati wal wusta, sababa ɗan yatsan nan da ake nunin sallah, wal wusta da na tsakiya, yana gwama su. Kaga hadisin me yake nan? Hadisi ne musalsal, saboda musalsalin kulma ala wasfin ata mislu amma wallahi an banil fata. Wa yaqul, yana cewa amma ba'du, bayan abin da ya gabata ɗin nan, fa inna khairal hadisi kitabullah, cewa fiyayyen duk wata magana littafin Allah, wa khairal hadi, fiyayyen shari'a, hadi Muhammadin, shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ita ce fiyayyen shari'a, wa sharral umuri, mafi sharrin al'amura, muhdathatuha, waɗanda aka farar da ita, wa kullu bid'atin, haƙiƙa kowace bid'a, dalalatun, bata ce. Summa yaqulu, sannan ya ce ana aula bi kulli mu'minin min nafsihi, ni na fi cancanta da kowane mumini daga kansa. Man taraka malan, ku duba ma ku gani, duk wanda ya bar wata dukiya, ina ake kaiwa? In mutum ya bar dukiya, wa za a ba? Iyalansa. Duk wanda ya bar dukiya, fali ahli, iyalansa za a ba. Wa man taraka dainan, wanda ya bar wani bashi kuwa, aw daya'an, ko kuma wata tozarta, wai ma'ana wanda ya bar ƴan yara ko kuma ya bar iyalai, fa ilayya, guna za a kawo su, wa alayya, nauyinsu kuma a kaina yake.
Saboda haka kaga kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi cancanta da mu akan kanmu din, ko ya fi cancanta da mu akan kanmu sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa yake cewa ana aula bi kulli mu'minin min nafsi, ni ne na fi cancanta da kowane mumini daga kan kansa din ma, saboda in abin da ya bari na iyali da abin da ya bari na dukiya iyalansa ake kaiwa, amma in bashi ya bari ko wani tozarta ta yara ba su da inda za su taro ba inda za su ci abinci, to waje na za a zo ko kuma nauyin a kaina yake ni zan biya sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a wannan hadisi kamar yadda ya faɗa hadisi ne wanda yake mashhuri, hadisi ne wanda yake mashhuri. Shi hadisi mashhuri azizu marwisnaini aw salasa, azizu marwisnaini aw salasa. Abinda ake kira hadisi aziz shine wanda mutum biyu ko uku suka rawaito. Shi ko wal mashhuru fawqa ma salasa, shi ko mashhuri hadisi mashhuri wanda fiye da mutum uku suka rawaito hadisin. Saboda haka wannan hadisi ne wanda fiye da mutum uku suka rawaito daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sadaqar rasulul karim. Za mu dakata a nan insha Allah, sai kuma Allah ya kai mu gobe. Abin da makaranta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ya kiyaye mu, kiyaye mana imanin mu, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya ba mu khadimatu sa'ada, Allah ya tsawaita rayuwar mu cikin addini, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya ji kanwa da danmu da walidan walidanmu da malamanmu da malaman malamanmu na ilimi da na alqur'ani. Allah ya saka wa mahaifanmu da alkhairi, magabatanmu Allah ya ji kansu, da ƴan uwanmu da suka gabata, da ƴan ƙannanmu da yayinmu da iyalanmu, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Kakanninmu da bafanninmu da kawunanmu da suka gabata Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya biya bukatunmu, ya biya bukatun masoyanmu, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana sutura da'ima, Allah ya karɓa azumin mu, ya karɓa ayyukanmu gabaki ɗaya, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya ba mu da ki lafiya, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu karanta Fatiha da salatul Fatiha. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.